Billahi allazi la ilaha illa huwa. Aka ce to ai bishiyar da ɗan ragowa haske ba a sako ba. Ya ce wannan irin bishiya ku zo mu je da Allah mun burma. Wallahi ana zuwa sai aka ga coci da ce duk ya ɗaura are. Tab ai ko anan wani ya hau gori kuɗin sa biyu ya sa a buhun. Yalla! Eh, wani yaron mota ya ce ku bar shege zai sauka. Kada wanda ya taba shi ya gama iskancinsa ya sauka. To ga yanda za a yi bismillah ba ku ce ala karɓa ba, kuma in kuna so ku jarraba ta wajen ɓangaren mallaka, to ko shari'a ake zuwa wajen alkali a yi. Shari'a ta fi ƙarfin kowa, amma tun lokacin da aka kira ka zuwa shari'ar kar ka ce ba za ka ba, hukuma ta fi ƙarfin kowa. Yi bismillah da kalmar shahada, shafa yan daga, ce ne Allah ka lalata magana, Allah ka sa abin ya zama hira. Wallahi tallahi ko mutum ka kashe sai dai a lahira ka ci ubanka, amma magana ta lalace. A yanzu ko a samu irin mutanen masu cewa ai ni koya sun kayo. Yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar daga, ce ne Allah ka rufe min bakin wani. Ka je ku ido huɗu, ce ne don Allah shiga rumfarsa, ka dinga alwala, ka dinga sallah, ka dinga tabo ruwa, ina zuwa sai ya wuni abun. Na rantse da girman Alƙur'ani. Na gode malam, wanda ya godiya shi nawa. Kuma da Allah ko mace ce ta cika baki a yi mata wannan. Mata ba sa wulakanci. To in ka ga masa ta ce na so in ji kunya, an kai ne sai ka bar gari. Ai ko na so in ji kunya. To in kai ne garin za ka bari. Haka ne. To a yanzu a samu irin matan nan masu wulakanci. Ka ji mace tana i i na ji i i i. Ba sa yi. To da Allah duk wanda ya ce ba lakanin mata, ka san akwai masu cewa maganin mace kuɗi ko? To mace sai ta ci kuɗin kuma ta ci uwarka. Ko ka sai mata waya ta dinga kiran wani ka zama gara. Ko sai ka afa bega daga kasuwa ta yaji ka ta da jela in ga ta jaraba. A'udhu billahi akan uwarka. Mace mala duk wanda ya ce yanzu mai yasa kaga duk tsoho matarsa tana nan, mu ina matan mu jaɗe jaɗe, duk tsohon da ka gani a gunda matarsa izo fa. Tun kana yaro kake ganin babanka da babarka, mu ina matan mu. Yanzu wani ya canza mace ta kai shida, wani bakwai, sai ga saurayi ba ya yi aure wajen bakwai. Me yasa shi tsoho tun yana yaro matarsa tana yarinya suka tsufa tare? To kakan mu sa ya kafe matan a gida. Da an yi aure sai aka samu kargiya da yar daga, sai a hada da dagumi a ɗaure, sai a jefa a randa. In mace ta farka, ni wallahi mai gida zan ɗan sha ruwa, sai ce a amarya amarya sha a randan farko. Ya dan fa sanyi na sa ya sanya. Eh, maganin mayu ne garin namu da mayu. To ina ne ba mayu? Kife ɗaya. Wallahi tana shan ruwa an gama ta yi sussuka ta ba da kai ruwa. To ko sai dai ku sayo mace nama ta ci naman kuma ta ci uwarka. Duk wanda ya tashi neman mashi ya mata yadda ganna. Da Allah mata ba sa yaji. In na koma gidan ya zama kabari na, in banda tankwa da mati kai mijin aure ne, ayi miji goma ba uba goma ba ne. Dama wanda ya da miji uba zai mata maraya. To wanda wa biya kuka sai dare a dame ka da jaraba. Ba sa yi, a uku ba sai akan uwarka ba sa yi. To kar ka tura wani duku. Idan ka haɗa yar daga, yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar daga, ce ne Allah na baka bikon matata. Ka ji babban biko. Ka je kai zai wada ce ne ke daga magana kuma yake taho. A kanta za ka kaya dogon dogon waske ba ku ce an saka ba. Na ba ku dan annabi. Kuma duk wanda ya tashi neman mace, idan ya wa mace mummuna ma laƙani na, to bai yarda da Allah ba. Ka duba tsaleliya. Wani ya zo da hala, wani lamfan, wani kancan, wani farajan, wani kasiya, wani kiya sarantu, wani hala, wani Honda roba, wani continue discussion, wani final discussion, wani fomaji, wani rafo, wani ilimi, wani kwamfaresu. Sama keke ba mata gadi ba kurumbu. Rashin mutunci ya kai. Kana tafiya yana tukur ma'aza, tukur ma'aza. Da kayo gangara idan ga kuni ko kai kuni ko kai kuni. Jefa da shege a fadan kunya guntun gatarinka.
Allah ya saka.
Amalancan ka ta fi tirela, jakin ka ya fi jib, keken ka ya fi bajan. Ba ku ce Allah saka ba.
Allah ya saka.
Malam ka gani? Wallahi ban taba zuwa biko ba. Kuma kaga Allah da kudararsa a haka sai ya ganna kamar yaro, ko ban yara ne. Da ashe Mata na uku ɗa 20 na haifa. Yanzu haka ina da 'ya'ya 16 masu rai, billahi lazi da agola bakwai. A girka da safe, a girka da rana, a girka da daddare, a karya. Ala asiri bai rufu ba, ban taba zuwa biko ba, ni in lallahi mace. Ai ko duk jikinta.
A'a. Allah saka.
Wai ka ji mace tana i i na ji i kalle kala. Ba sa yi. To a yanzu idan mace ta cika baki, mala Allah ya ji kai mahaifa, a yanzu mace ta cika baki. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yar daga, ke ne ke ɗin banza. Ke kin isa ki wulaƙanta maka ɗau ruwa ka shiga dawa. In ba ta bi ka bani na haƙura daga nan annabi, kuma duk wanda ya ƙarya talaka nan mace ya gwada wannan akan gyata masa. Kai, a yanzu kana son mace baka san sunanta ba. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yar dagar, ce ne ke ni ne nake.
Kawai. Allah saka.
Inna lillahi. Da Allah zai baka nasara ta danyo haka. Kun yi ido na tun mutumin da izana kabarin ka billahi allazi la ilaha illa huwa. Aka ce to ai bishiya da dan ragowa hase ba a sako ba, yace wannan irin bishiya ku zo mu je da Allah mun burma. Wallahi ana zuwa sai aka ga coci da ce duk ya daura are. Tab ai ko anan wani ya hau gori kuɗin sa bi ya sa a gobe. Yalla! Eh, wani yaron mota ya ce ku bar shege zai sauka. Kada wanda ya taba shi ya gama iskancinsa ya sauka. To ga yanda za a yi bismillah ba ku ce ala karɓa ba, kuma in kuna so ku jarraba ta wajen ɓangaren mallaka, to ko shari'a ake zuwa wajen alkali a yi. Shari'a ta fi ƙarfin kowa. Amma duk lokacin da aka kira ka zuwa shari'a, kar ka ce ba za ka ba, hukuma ta fi ƙarfin kowa. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yan daga, ce ne Allah ka lalata magana. Allah ka sa abin ya zama hira. Wallahi tallahi ko mutum ka kashe sai dai a lahira ka ci ubanka. Amma magana ta lalace. A yanzu ko a samu irin mutanen masu cewa ai ni koya sun kayo. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yan daga, ce ne Allah ka rufe min bakin wani. Ka je ku ido huɗu ce ne don Allah shiga rumfarsa. Ka dinga alwala, ka dinga sallah, ka dinga tabo ruwa. Ina zuwa. Sai ya wuni abun. Na rantse da girman Alƙur'ani. Na gode malam, wanda ya godiya shi nawa. Kuma da Allah ko mace ce ta cika baki a yi mata wannan. Mata ba sa wulakanci. To in ka ga masa ta ce na so in ji kunya, an kai ne sai ka bar gari. Ai ko na so in ji kunya. To in kai ne garin za ka bari. Haka ne. To a yanzu a samu irin matan nan masu wulakanci. Ka ji mace tana i i na ji i i i. Ba sa yi. To da Allah duk wanda ya ce ba lakanin mata, ka san akwai masu cewa maganin mace kuɗi ko? To mace sai ta ci kuɗin kuma ta ci uwarka. Ko ka sai mata waya ta dinga kiran wani ka zama gara. Ko sai ka afa bega daga kasuwa ta yaji ka ta da jela in ga ta jaraba. A'udhu billahi akan uwarka. Mace mala duk wanda ya ce yanzu mai yasa kaga duk tsoho matarsa tana nan, mu ina matan mu jaɗe jaɗe, duk tsohon da ka gani a gunda matarsa izo fa. Tun kana yaro kake ganin babanka da babarka, mu ina matan mu. Yanzu wani ya canza mace ta kai shida, wani bakwai, sai ga saurayi ba ya yi aure wajen bakwai. Me yasa shi tsoho tun yana yaro matarsa tana yarinya suka tsufa tare? To kakan mu sa ya kafe matan aji. Da an yi aure sai aka samu kargiya da yar daga, sai a hada da dagumi a daure, sai a jefa a danda. In mace ta farka, ni wallahi mai gida zan dan sha ruwa, sai ce a amarya amarya sha a dandan farko. Ya dan fa sanyi na sa ya sanya. Eh, maganin mayu ne garin namu da mayu. To ina ne ba mayu? Kife ɗaya. Wallahi tana shan ruwa an gama ta yi sussuka ta ba da kai ruwa. To ko sai dai ku sayo mace nama ta ci naman kuma ta ci uwarka. Duk wanda ya tashi neman mace ya mata yadda ganna. Da Allah mata ba sa yaji. In na koma gidan ya zama kabari na, in banda tankwa da mati kai mijin aure ne, ayi miji goma ba uba goma ba ne. Dama wanda ya da miji uba zai mata maraya. To wanda wa biya kuka sai dare a dame ka da jaraba. Ba sa yi, a uku ba sai akan uwarka ba sa yi.
Allah saka.
To kar ka tura wani duku.
Idan ka haɗa yar dagar, yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar dagar, ce ne Allah na baka bikon matata. Ka ji babban biko. Ka je kai zai wata ce ne ke daga magana kuma yake taho. A kanta za ka kaya dogon waske ba ku ce an saka ba. Na ba ku dan annabi. Kuma duk wanda ya tashi neman mace, idan ya wa mace mummuna ma laƙani na, to bai yarda da Allah ba. Ka duba tsaleliya. Wani ya zo da hala, wani lamban, wani kancan, wani farajan, wani kasiya, wani kiya sarantu, wani hala, wani Honda roba, wani continuous discussion, wani final discussion, wani fomaji, wani rafo, wani ilimi, wani kwamfaresu. Sama keke ba mata gadi ba kurumbu. Rashin mutunci ya kai. Kana tafiya yana Tukur ma'aza, Tukur ma'aza. Da kayo gangara idan ga koni ko kai koni ko kai koni. Jefa da shege a fadan kunya guntun gatarinka.
Allah ya saka.
Amalanken ka ta fi tirela, jakin ka ya fi jib, keken ka ya fi bajan. Ba ku ce Allah saka ba.
Allah ya saka.
Malam, ka gani? Wallahi ban taba zuwa biko ba. Kuma kaga Allah da kudurarsa a haka sai ya ganna kamar yaro, ko ban yara ne. Mata na uku, ɗa 20 na haifa. Yanzu haka ina da 'ya'ya 16 masu rai, billahi lazi da agola bakwai. A girka da safe, a girka da rana, a girka da daddare, a karya. Mala asiri da rufu, ban taba zuwa biko ba, ni in lallahi mace. Ai ko duk jikinta.
A'a. Allah ya saka.
Wai ka ji mace tana i i na ji i kalle kala. Ba sa yi. To a yanzu idan mace ta cika baki, mala Allah ya ji kan mahaifa, a yanzu mace ta cika baki. Yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar dagar, ke ne ke ɗin banza. Ke kin isa ki wulaƙanta maka ɗau ruwa ka shiga dawa. In ba ta bi ka bani na haƙura daga nan annabi, kuma duk wanda ya ƙarya talaka nan mace ya gwada wannan akan gyata masa. Kai, a yanzu kana son mace baka san sunanta ba. Yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar dagar. Ke ne ke? Ke? Ni ne nake.
Kawai. Allah ya saka.
Inna lillahi. Da Allah zai baka nasara ta ɗanyo haka. Kun yi ido na tun mutumin da izana kabarin.